Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. Tare da ni Fatima Mas'ud Nadabo. To har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Samra, wanda Salma Mas'ud Nadabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tashar tamu mai suna Kaftan Hausa Novel TV Channel. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan mai saurare bai manta ba, mun kwana ne a daidai inda Hannatu ce ta faɗo mata a rai tunda ta baro asibiti bata ƙara waiwayar su ba, ya kamata ta ƙara komawa ta duba ta da jiki. Har ta kammala bawa Ammi abinci tana tunanin ta ina za ta fara tambayar Ammin ta ce za ta je asibiti duba mara lafiya. A ganinta daga dawowarta bai kamata ta fara tambayar fita ba. Ammi ta ce ta katse wa Samra tunani da cewa, "Samra, kamar daga magana a bakinki." Samra ta ce, "Dama ina son na je dubiya ne asibiti kuma." "Ba wata damuwa, ki yi wa Tanko direba magana sai ya aje ki." Wani irin daɗi Samra ta ce, "To Ammi, na gode, baki buƙatar komai?" "Bana buƙatar komai Samra, ko da na buƙaci wani abu zan yi wa Lantana magana. A dawo lafiya." Ɗaukar jakarta Samra ta yi tare da yafa mayafi a kanta ta fice da sauri. Gurin Mama ta je ta shaida mata ga inda zata, har sai da mamar ta mata faɗa sosai sannan ta ce a dawo lafiya amma kar ta jima. Samra na fitowa ta hango Tanko wajen Akintola mai gadi zaune saman tebur suna hira. Ƙarasawa ta gare shi, yana ganin ta ya fara washe baki yana magana cikin muryarsa ta bebaye, "Samira, kin yi kyau wallahi Samira, kullum ƙara kyau kike, wutar son ki ruruwa take a zuciyata Samira, kamar na haɗiye ki saboda so Samira." Harara Samra ta maka masa tace, "Ban son raini fa, ni abokiyar wasan ka ce? To ka ci gaba. Ammi ce ta ce na zo ka kai ni asibiti dubiya, kuma da mun je zaka dawo, na faɗa ma." Samra ta ida zancen tana makawa Tanko harara. "To Samira, mu je na sauke ki, ni ɗin ai ba daɗin zaman zan ji ba, idan zaki dawo sai ki kira ni." Bayan mota Samra ta hakimce Tanko ya ja mota, sai da suka fara tsayawa wajen masu saida kayan marmari Samra ta siya, sannan suka ɗau hanyar zuwa Suleja, kasancewar a Suleja asibitin yake. A harabar asibitin Tanko direba yayi fakin, ɓalle murfin mota Samra tayi ta fito riƙe da ledoji a hannunta, idanuwanta na manne da baƙin glass wanda yayi mata kyau sosai. Cikin isa take tafiya har ta iso cikin asibitin. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da Hannatu Samra ta nufa, tana ƙoƙarin tura ƙofar ɗakin wata nurse tace, "Ranki ya daɗe, an canza masu ɗaki zuwa ɗaki na musamman." Waigowa Samra tayi galala tana kallon nurse ɗin, sanin cewa iyayen Hannatu basu da halin canza ɗaki. Can ta daure tace, "Ina ne ɗakin?" Kwatance nurse ɗin ta mata tana cewa, "Ina tunanin ma yau za a sallame su, Allah ya sa ki same su." "Sallama kuma?" Da sauri Samra ta ɗaga ƙafa tana fatan Allah ya sa ba a sallame su ba. Bangaje mutum da tayi ne ya sanya ta tayi baya-baya zata faɗi ƙasa. Taro ta da aka yi ne ya sanya Samra rumtse ido ta ƙanƙame wanda ya tare ta. Bata faɗi ba, ba kowa ba ne sai Adamu. A hankali yake bin ta da mayatattun idanunsa. A hankali Samra ta ware idanuwanta tar ta sauke su kan Adamu, ita ma ɗin kallonsa take cikin zare ido tace, "Kai!" A hankali ta kai dubanta kan kwalar rigarsa yadda ta cimimiye masa riga. Da sauri Samra ta janye hannunta tana mai ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da Adamu ya mata. Sakin ta yayi yana murmushi. Kau da kai Samra tayi tana gyara zaman mayafinta tace, "Mai ya kawo ka asibiti?" "Na zo duba mara lafiya ne kamar yadda kika zo ranki ya daɗe. Kamar na san za mu haɗu shi yasa nima na zo da rana. Dama kai ma kana zuwa asibitin ne kullum koko duk inda na je ne sai ka bi ni?" Takowa Samra take Adamu na ja da baya har sai da ta manna sa jikin bango tana kallon ƙwayar idanunsa ido cikin ido tace, "Ina jin kamar ban yarda da kai ba, mai yasa duk inda naje sai na ganka? Bibiya ta kake ko? Ko dai aiko ka akayi ka dinga bibiyar rayuwata?" "Ranki ya daɗe, ko ɗaya wallahi.
Kawai yi min shiru malam, me yasa duk inda naje sai na ganka, me yasa? Samra ta ida zancen a tsawace tamkar zata haɗiye Adamu. Rumtse ido Adamu yana kau da kai gefe, dariya Samra ta tuntsire da ita tana nuna Adamu da yatsa tana dariya. Buɗe ido Adamu yayi a hankali yana kallon yadda Samra ke ɓaɓɓaka masa dariya, tace matsoraci kawai. Dubi yadda ka wani rurruɗe. Ɗage gira Samra tayi tace na iya firgita mutum, ji yadda ka liƙe wa bango. Ina kai yanzu? Tafiya zaka yi ko cikin asibitin kai? Sauke ajiyar zuciya Adamu ya ce cikin asibiti ne, zan je duba yarinyar nan da jiki. Oh, ka ce ma duk waje ɗaya muka yi, dama kana zuwa duba ta kenan? Jinjina kai Adamu ya ce ina zuwa duba ta sai dai bana ganin ki. Ɗan murmushi Samra ta ce to mu je tare ni ma can nai. Tare suka jera da Samra tana ta ba Adamu labarin yadda ya firgice ɗazu tana dariya. Saurarar ta Adamu kawai yake tana ƙara birge sa gami da tafiya da imaninsa baki ɗaya har suka iso ɗakin da aka maida Hannatu. Ɗauke da sallama suka shigo ɗakin mamar Hannatu da ke haɗa musu kaya kasancewar yau aka sallame su. Washe da baki tayi tana cewa sannunku da zuwa, dama yanzu nake tunanin ki a raina. Murmushi Samra ta ce ai gani yanzu na zo. Ta ida zancen tare da ƙarasawa wajen Hannatu wadda ta warware sosai sai dai abinda ba a rasa ba. Shafa kumatunta Samra tayi tace masha Allah jiki yayi kyau Hannatu. Ya jiki, ina fatan babu inda ke maki ciwo. Da sauƙi Anty Samra, babu abinda ke min ciwo Anty Samra. Na gode da kika ceto rayuwata. Yatsanta Anty Samra ta ɗaura saman leɓɓan Hannatu tace kar na kuma jin kin gode min. Kin gode min. Kin gode min. Allah zaki ma godiya a duk lokacin da kika ɗaura goshinki a ƙasa, kin ji Hannatu? Ɗaga mata kai Hannatu tayi tana murmushi. Samra tace Umman Hannatu ina Abban Hannatu, ko ku kaɗai zaku koma gida? Abbanta ya je amso wasu magunguna ne sannan ya dawo mu wuce. Jinjina kai Samra tayi tace cikin garin nan kuke? A'a wani ƙauye ne nan gaba kaɗan. Mai zai hana mu sauke ku ni da Adam? Ta ida zancen tana kallon Adamu da tana ɗage masa gira. Wani yanayi Adamu ya ji yadda Samra ta kira sunan da wani irin yanayi na daban mai daɗi. Ɗaga kai yayi yace ba damuwa, sai mu je mu sauke su har gida tunda ƙauyen bai da wani nisa. Gaba ne da Suleja ko? Umman Hannatu tace eh suna nan zaune Abban Hannatun ya dawo suka ƙara haɗa kayan su suka fito a tare. Inda Adamu yayi fakin mota suka nufa saboda lokacin da Tanko direba ya kawo Samra komawa gida shiyasa ta ji daɗin cewa su za su sauke su Hannatu gida. Shiga motar su Samra suka yi suka zauna a baya. Mahaifin Hannatu da Adamu na gaba, wani ƙauye da ke gaba da Suleja nan gidansu yake. Adamu ya ja mota suka ɗau hanya. Suna tafiya yana hangen Samra ta miro. Allah sarki Samra akwai tausayi. Kan Hannatu na saman kafaɗarta. A haka bacci ya ɗauke Hannatu. Sun ɗan jima suna tafiya sannan suka iso ƙauyen. Masha Allah ƙauyen ne gwanin ban sha'awa kasancewar yanayi ne na damuna. Bishiyoyi duk sun yi kore ga noma ana ta yi duk inda suka gilma ana ta kallon su. Kallo ɗaya zaka yi ma ƙauyen kasan Fulani sun yi yawa saboda shanayen da ake wucewa da su kusan ma da su ake nomar. Garin yayi lullumi da alama ba a daɗe da ɗaukewar ruwa ba. Da ido Samra ke bin ƙauyen da kallo don ba ƙaramin yi mata kyau yayi ba saboda yalwatar korayen shukoki. Mahaifin Hannatu ne yayi masu kwatancen gidan shi. Suna isowa ƙofar gidan Adamu ya gyara fakin suka sauko gaba ɗayan su. Gidan ginin ƙasa ne kuma ya tsufa sosai, gefen katangar gidan ma har ya faɗi. Ko basu faɗa ba kasan suna cikin wani hali. Kaya suka kwaso, Malam Madu yayi masu jagora zuwa cikin gidan. Suna shigowa gidan yaran gidan suka rugo da gudu suna cewa su Hannatu sun dawo har da wasu 'yan birni. Mutanen gidan firfitowa suka yi suka yi cirko-cirko suna kallon su Samra suna yi masu Hannatu maraba da dawowa gida. Su Samra suna nan tsaye, wata 'yar yarinya ce ta shimfiɗa masu wata 'yar cinyayyiyar tabarma tana murmushi tayi masu nuni da su zauna. Adamu da ke bayan Samra hannunsa Samra ta kama tana cewa a hankali, ya na ga kamar kana ja da baya, ko dai tsoro kake ji? Kallon ta Adamu yayi har lokacin Hannunsa na cikin na Samra ya ce, "Ranki ya daɗe, tsoron me kuma? Ni fa haka gidanmu yake. Ganin su da na haka ya sa na tuna gida. Na tuna ƙauyenmu. A gaskiya ina matuƙar kewar gida." Murmushi Samra ta ce, "Mu zauna Adam, mutanen gidan fa mu suke kallo. Duba ka gani. Idan mun fita sai ka bani labarin ƙauyen naku." Duk suna yin maganar ne ƙasa-ƙasa. Zaunawa suka yi suna sakin murmushi. Hannatu na gefen Samra. Bayan sun zauna ne Malam Madu ke ƙara shaidawa 'yan ƙauyen Samra ce wadda ta taimake su ta ceto rayuwar Hannatu, wadda ya ba su labari. Ai kuwa haka suka dinga zuba mata godiya tamkar su kwanta mata, tun daga manyan gidan har yara. Dama Samra ta san yaran duk dama Samra akwai son yara. Duk yadda yaran suke kaca-kaca hakan bai damu Samra ba, sai wasa take masu, wasu a cikinsu har da majina a hancinsu, amma ko a jikin Samra. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ta saba da yaran, tana sakin surutu. Adamu sai binta yake da ido yana ƙara al'ajabi. Kawo masu fura da nono aka yi a ƙwarya wadda ta sha nono. Ɗauka Samra tayi tana cewa, "Kamar kun san ina son fura da nono, ba kamar nonon kindirmo, ina matuƙar son sa, musamman idan na sa masa siga, ba a ba yaro mai ƙiuya." Samra duk tana maganar ne cike da rawar kai. Kafa kai tayi ta sha ta miƙa ma Adamu. Kallon ƙwaryar Adamu yake tamkar mai nazari, ko yadda ya zauna a tabarmar a takure yake. Samra ce ta ce, "Sha mana Adam, akwai daɗi fa, bari ka gani." Adamu na riƙe da ƙwaryar, shi bai sha ba shi bai aje ba. Amsar ƙwaryar Samra tayi bai yi aune ba ta kafa masa baki ta ce, "Sha mana, akwai daɗi." Kusan Samra ce ta masa ɗuran dole har sai da ya ƙware ya fara tari ta saurara masa. Sannu ta shiga jera masa tana buga masa bayansa, ganin ya ɓata bakinsa ya sanya Samra sakin dariya tana nuna bakinsa. Su ma yaran da ke wajen dariya suke. Ɓata fuska Adamu ya tsaida dariyar Samra tayi a hankali ta kai hannunta kunnenta tana noƙe kai. Murmushi ya saki, jakar Samra ta buɗe ta ciro tissue ta basa ya goge bakinsa. Sassauta murya Adamu yayi kamar mai raɗa ya ce, "Ranki ya daɗe, muna iya tafiya? Ban gaji da ganin ƙauyen ba, ina so na zazzaga ko ina kafin mu tafi." Kamar yaran sun san me Samra tace suka ce, "Anty, mu je ki zaga ƙauyen nan kafin ku tafi." Washe baki Samra tayi zumbur ta miƙe tana cewa, "Adam, tashi mu je mu zaga." Miƙewa Adamu yayi suka fice a tare. Tafiya suke yaran na riƙe da hannun Samra suna gwada mata wurare, bakinta ko rufuwa ya kasa. Kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin nishaɗi. Wani waje suka iso, gurin korayen bishiyu ne da pink har da wata ƙorama da ke gudana a wajen. Jan hannunta suka yi suna gudu-gudu suna jan hannun Samra da gudu Samra ta bi su tana dariya. Gaban wata bishiya Adamu ya tsaya yana kallon su, baki ɗaya imaninsa yana kan Samra da take wasa cikin yara hankalinta kwance. Alama take masa da hannu ya ƙaraso gare su, amma bai ma san tana yi ba saboda ya lula duniyar tunani. Da gudu Samra ta ƙaraso gare su ta ja hannunsa kamar raƙumi da akala ya bi ta. Bakin ƙoramar ta je da shi tana cewa, "Kalla ka gani, wajen nan na da kyau Adamu." Ganin baki ɗaya ya tsare ta da ido kamar wani gunki yasa Samra ɗiban ruwan da ke gudana a wajen ta watsa masa a fuska, sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Shi ma ruwan ya ɗebo ya watsa mata. Ƙara ɗiban ruwan Samra tayi ta watsa masa. Da gudu ta ruga don kar Adamun ya watsa mata tana masa gwalo. Bin ta yayi a baya da gudu da gudu yayin da Samra ke waigensa tana sakin dariya tana masa gwalo cike da shauƙi, fararen haƙoranta baki ɗaya waje. Can suka tsaya sai sauke numfashi suke tamkar sun yi tsere. Tsare junan suka yi da ido yayin da suke numfarfashi. A hankali idanun suka sarƙe cikin na juna. Adamu ya ture shi Samra tayi da ƙarfi tana dariya ta ruga ta shige cikin yaran tana waigen shi tana jin wani yanayi na daban game da Adamun. Adamu kuwa tura hannunsa yayi cikin lallausar sumar kansa yana mai ƙara jin wani abu game da Samra wanda tun ba yau ba yake masa yawo a cikin zuciya da sassan jikinsa. A hankali ya furta, "Akwai lokaci." Bayan sun bar wajen suna tafiya suna hira da Adamu, masu yin ƴar gala-gala Samra ta gani. Shiga cikinsu tayi tana yi tana dariya kasancewar ta tuno sanda tana yarinya. Fitowa tayi ta kama.
Ta kama yaran. Adamu da ke binta da fitinannun idanunsa ta ja ta tana cewa, "Muyi tare." Dariya Adamu ya ce, "Ban iya ba ranki ya daɗe." "Wannan ai wasan 'yan mata ne. Maza ma na yi, kuma yau za ka koya." Kallon yadda yaran suke Adamu yake ya ce, "Bari mu gani." Nannaɗe wandonsa yayi tare da Samra suka fara yi tana koya masa, yana yi ba daidai ba tana masa dariya kamar yadda shi ma ke dariya, sannan suka bar wajen. Mai saida tako Samra ta gani ta tsaida za ta siya. Yau kam Adamu na ganin ikon Allah. Siya ta yi aka sa mata a plate, sannan ta siya ma yaran da suka taho tare. Kaiwa baki Samra ta yi har da lumshe ido gami da fesar da numfashi mai cike da nishaɗi. Adamu kuwa sai yatsune fuska yake, da dukkan alama ma ƙyanƙyamin abin yake. Samra ce ta nufo shi da takon ta ce, "Ci ka ji, akwai daɗi." Kau da kai Adamu yayi yana cewa, "Na ƙoshi ranki ya daɗe, abun ma kamar wari yake." Harara Samra ta maka masa tana ƙara aika abinta. Adamu ne ya katse ta da cewa, "Warin shi kamar mushe ya mutu, menene?" Adamu ya faɗa yana toshe hanci. Wannan karam Samra ta ƙule da yawa, cike da ɓacin rai wanda ita kanta bata san ta iya hakan ba, ta kai wa Adamu duka ya goce yana dariya. Ɓata fuska Samra tayi tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Hannu Adamu ya sa cikin plate ɗin shi ma ya ɗauki ƙwara ɗaya, har sai da ya ja numfashi ya numfasa sannan ya kai bakinsa yana ci kamar dole. Kama kunnensa yayi yana wani irin langwaɓe kai alamar ƙaramin yaro. Murmushi Samra tayi tare da zame hannunsa da ke maƙale a kunnensa cike da jin daɗi ta ƙara masa wani ya amsa. Sai yamma liƙis sannan su Samra suka dawo gidan Malam Madu tare da yaran gidan suka ce za su wuce. Duk yadda suka so su Samra su kwana, tunda yamma ta yi Samra ta ce tana da wani aiki a gida kuma iyayensu ba su san sun taho ba. Ai kuwa su Malam Madu sai da suka haɗa Samra da nono kindirmo mai yawa a jarka. Samra ta ji daɗi har da godiya. Har bakin mota suka rako su. Murfin motar gaba Samra ta buɗe ta shige tun kafin Adamu ya buɗe mata murfin ƙofar baya. Yaran gidan sai ɗaga masa hannu suke, ita ma Samra da Adamu na ɗaga masa, sannan Adamu ya ja mota. Tafiya suka fara wadda ya ba wanda ya ce komai cikin su. Cikin nutsuwa Adamu ke tuƙi, yana yi yana duba agogon da ke maƙale a hannunsa, can sai ya duba wayarsa baby Nokia wadda ta sha ɗaurin da robale. A hankali motar ta fara slow, Adamu na mata key tana cakewa har ta mutu. Tsayawa cak motar tayi cikin daji. Adamu sai sitiyarin motar sai Adamu sai key yake mata da ta tashi sai ta mutu. Dukan sitiyarin motar Adamu ya ce, "Shit." Samra ta ce, "Lafiya ko na ji motar ta tsaya cikin daji?" "Ni ma abin da na gani kenan, bari na fita na duba." Duka duka a nan za mu dakatar da shirin namu. Ku danna mu subscribe tare da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.